ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'd, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yan uwa musulmai, kamar da muka saba zama wannan masallaci na Usman Ibn Affan radiyallahu an, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyid al-Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah, wanda wannan shine darasinmu na 136. Idan ba a manta ba, muna cikin Kitabul Buyu'. Yau za mu tashi a sabon babi, wanda babi ne wanda malam ya yi mai take da babu shuruti fil bai'i, babi wanda yake bayani game da hukuncin sharuɗa a babi na saye da saisuwa. Babin saye da sayarwa mun tattauna matsaloli da dama game da shi. To a yau malam zai tattauna muna matsalolin da suka shahi mutum ya sanya wani sharaɗi game da babin sayarwa ko babin saye da saisuwa, wanda wannan sharaɗin kuma mai yiwa ya ci karo da musulunci ko kuma ya zamanto sharaɗi ne karɓaɓɓe. Wannan shi da abin da malam zai tattaunawa. Hadithi na farko da malam ya kawo, ya ce an Aishata radiyallahu anha, an karɓo daga ɗaya daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha radiyallahu anha, annaha qalat, cewa Aisha radiyallahu anha tana cewa, ja'atni Bariratu, wata kuyanga, baiwa kenan, wadda ake kira Barira, ta zo a wajen Aisha radiyallahu anha. Faqalat, sai Barira ta ce, katabtu ahli ala tis'i awaqin, na yi yarjejeniya ta 'yantarwa da masu gidaje na akan uqiyya guda 9. Almukataba shine a samu ƙullallar yarjejeniya tsakanin bawa da masu gidajen shi, cewa idan ya ba da kuɗi kaza to ya zama yantacce. Kamar misali su aza mai miliyan 1, su ce idan ka kawo mana miliyan 1 misali a cikin shekara 2 ko a shekara 3 ko misali a shekara 5, shikenan ka zama ‘yantaccen bawa. Wannan shi ake kira al-mukataba. Arriku ita ce bautar. Arriku ita ce bautar. Idan aka ce alƙinnu, alƙinnu shine tataccen bawa. An fahimta? Akwai almudabbar. Idan aka ce almudabbar, almudabbar shine bawan da mai shi zai ce mai idan na mutu ka zama yantacce. Kenan wannan shine mai almudabbar. Sannan akwai almuba'ad, shine bawan da sashen shi ‘yantacce ne, sashen shi kuma bawa ne. An fahimci wannan? Wani zai ce ya za a yi wannan ya faru? Misali, mutane biyu ne babansu ya rasu, sai ya bar musu bawa, suka gaji wannan bawa ɗin. Da aka zo aka raba, to bawan nan kai da wane naku ne, Sai ya ce, a ni na 'yantar da nawa ɓangaren, nawa kason. Kaga yanzu rabin shi ya zamanto 'yantacce, rabin shi kuma ya zamanto bawa. Kenan yau idan ya yi ma wancan wanda bai 'yantar da shi aiki ba, to gobe a matsayin ɗa yake, sai ya je abin da yake so. An fahimci wannan? To Barira ɗin nan asalinta baiwa ce. To sai zamanto mutanenta sun yi yarjejeniya da ita kan cewa ta ba da uƙiya guda 9, fi kulle amin uqiyatun, a kowace shekara za ta ba da uƙiya ɗaya. Kaga a cikin shekara 9 za ta yantu kenan. Da haka sai ta ce ma Aisha, fa'a'inini, da haka na zo ki taimaka min, ki tallafa min. Faƙalat, sai Aisha take cewa, faƙultu, sai Aisha ta ce, in ahabba ahluki, idan masu gidajenki sun so, sun ga damar, sun yadda, an a'uddaha lahum, in ƙididdiga musu uƙiyan nan guda 9 in bayar da su. Wa yakunu wala'uki li, haka yake a wajen ku? A waɗansu nusakh ɗin wa wala'uki li, amma walicinki sai ya zamanto a hannuna, wala'inki sai ya zamanto a hannuna. In mutanenki sun yarda da wannan, fa'altu, zan yi, sai in ba da uƙiya 9, shikenan sai ki zamanto ‘yantatta, ba sai an shekara 9 ba. Amma wala'inki yana a hannuna. Fa zahabat Bariratu ila ahliha. Barira sai ta je wajen masu gidajen nata. Fa qalat lahum, sai ta ba su labarin abin da Aisha ta faɗa. Fa abaw alaiha, sai suka kiya, suka ce a'a, wannan ba su yadda da shi ba.
Faja'at min indihim wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam jalis.
Lokacin da suka yi magana da Aisha, a lokacin ba Annabi bayan sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ta je gida wajen masu gidajenta ta dawo, ko da ta dawo sai ta isko Annabi yana wajen Aisha radiyallahu anha.
Faqalat, sai Barira ta ce, inni aradtu dhalika ala ahli.
Wannan bayanin da kika yi,
ni na je na gitta wannan bayani ga masu gidajena. Fa abau, sun kiya, sai suka ƙiyarda, illa an yakuna
suka ce lahumul wala'u, suka ce za su yarda da sayarwa, amma dai wala'inki zai tabbata a hannunsu, wala'inta zai tabbata a hannunsu. Maimakon in suka sai da baiwa, walicin ko in ce wala'in ya taso daga hannunsu ya dawo hannun wanda ya saya. Saboda me? An yi saye da saisuwa, bawan ya tashi daga zama nasu. Sai suka ce a'a,
su za su sayar da
baiwar su karɓi kuɗin, amma kuma wala'in yana hannunta. Wannan wala'i din yana daga cikin amfanin shi. Misali, da za a wayi gari ka 'yantar da bawa, daman abin da ke sa ka ci gadon mutum ɗaya ne daga cikin ababe guda uku. Ko dai ya zamanto akwai dangantaka irin wadda ke sa ka ci gadon mutum, dangantaka ta jini,
ko kuma ya zamanto auratayya.
Kaga matarka asali babu dangantaka ta jini tsakaninka da ita, amma za ta ci gadonka idan ka rasu, za ka ci gadonta idan ta rasu. Annikahu kenan, samun gado. Dalili na biyu da ke sa a ci gadon mutum, idan me ake cewa cin gado shi tsakaninka da shi, shine a samu alaka ta aure. Abu na uku shine alwala'u. Ka 'yantar da mutum misali, ya mutu, kaddara misali baya da kowa, to yanzu gaba ɗayan dukiyar shi ta zama taka, saboda mai wala'in shi yana hannunka.
Ko ko yana da maciya gado wanda suke cin gado da ɓangaren alfuru,
kaso sananne. In suka gama ɗaukar kasonsu, babu wanda ake kira al'asaba daga cikin maciya gado, to kai da ka 'yantar da shi, kai zaka zo ka tsaya a wannan wurin sai ka kwashe abin da ya rage. To kaga su waɗannan so suke su ci garaɓasa.
Su sai da Barira a matsayinta na baiwa, sannan kuma walicinta yana nan a hannunsu har yanzu. Shine zai zo ga gaya wa Aisha. Fa akhbarat Aisha an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, fa akhbarat Aisha an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Aisha sai ta baiwa Annabi labari sallallahu alaihi wa sallama game da abin da ya faru. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, khudhiha, sayo ta ki karɓo ta, washtariti lahumul wala'a, kuma ki ma sharɗanta musu wala'in. Saboda ko kin sharɗanta, sharɗi ne wanda ba lura da shi. Saboda me? Fa innamal wala'u, kadai wala'i yana tabbatuwa ne liman a'taqa,
ga wanda ya yanta. Kenan ko da kin yi wannan sharaɗin, sharaɗi ne wanda ba zai zama to karɓaɓɓe ba. Misali, mutum ya saida ma gida, sai ce amma sharaɗin da zan sayar ma da wannan gidan ko ba za ka saida shi ba, ba za ka bada shi kyauta ba, kuma ba za ka sa shi haya ba. Kaga me amfanin ka sai gida? Ba ya da wani amfani. Shi kenan sai aka yi ciniki a kan haka. Kawai in ka ga dama ka je ka sai da gidanka, in ka ga dama ka bada shi kyauta, in ka ga dama ka sa haya. Saboda mai sharɗin banza ne, la yu'tabar, ba amfani da shi.
Fa fa'alat Aisha,
sai Aisha ta yi wannan abinda Annabi ya gaya mata, sai ta je ta yi. ثم قام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الناس. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya miƙe cikin mutane yayi bayani.
Fa hamidallaha, sai Annabi ya gode ma Allah, wa athna alaihi,
ya maimaita yabo ga Allah.
Thumma qala, sannan Annabi ya ce, amma ba'du,
amma bayan wannan,
fama balu rijalin, wai menene ya samu waɗansu mutane, yashtariquna shurutan,
suna sanya ma mutane sharuɗa,
wanda waɗannan sharuɗan
laysat fi kitabillah, ba su cikin littafin Allah. Me ya ma'ana ba su cikin littafin Allah?
Shin ana nufin duk sharaɗin da zaka sa cikin saye da saisuwa ko mu'amala, in dai babu shi a cikin Qur'ani ba a karɓa? Ko kuwa laisa fi kitabillah ana nufin sharaɗin ya ci karo da littafin Allah? Kaga idan muka ce duk sharaɗin da bai cikin Qur'ani ba a karɓan shi,
to shikenan sai ka ce ma mutum, na sayi motarka, sai ya ce na sayar ma akan miliyan kaza kuka shirya, sai ya ce to amma banda tayar ta ta gaba. Sai ka ce to sai ka ka ayar da cikin Qur'ani wadda Allah ya ce banda tayar ta gaba.
Shi ne ma'anar mun ce in babu shi a Qur'ani da sance kenan. Da haka duk da yake zahirin hadisin kamar haka yake nunawa, abinda sahihiyar magana shine me? Laisa fi kitabillah, sharaɗin da bai dace da littafin Allah, ma'ana ya ci karo. Ko da babu shi a Qur'ani, shi sharaɗin ƙarara, in dai baya cin karo da Qur'ani, baya shiga cikin ƙa'idodin da Qur'ani suka hana, to wannan sharaɗin baya da laifi.
Sai manzo Allah ya ce kullu shartin
laysa fi kitabillah, duk sharaɗin da baya cikin littafin Allah, ma'ana bai dace da littafin Allah ba, wato ya ci karo da littafin Allah,
fa huwa batilun, sharadi ne na banza. Wa in kana mi'ata shartin, ko da ku sharadi 100 ne, ko da ku sharadi 100 ne.
Qada'ullahi, hukuncin Allah, a haƙƙu, shine hi cancantar abi, shine abin lura. Wa shartullahi awsaqu, sharaɗin Allah shine yafi ƙarfi.
Manzo Allah sai ce wa innamal wala'u liman a'taqa, kadai walici yana tabbata ne
liman a'taqa,
ga wanda ya yanta. Wala'i yana tabbata ne
liman a'taqa,
ga wanda ya yantar.
Wannan hadisi ne wanda
al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito shi a wurare da yawa a cikin littafin shi, ba wai babuka ba, ko a cikin kitab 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 ya kawo shi a kitabu sala, a kitabu zaka, a kitabul buyu, kitabul itq,
kitabul mukataba, kitabul hiba, kitabul shurut, kitabul nikah, kitabul talaq, kitabul at'ima, kitabul kaffarat, Kitabu Kaffaratil Aiman da Kitabul Fara'id. To ballantana a babuka wannan ya tarraba wannan saboda me? Hadisin ne yana daga cikin hadisai masu kima da daraja sosan gaske. Bal Imamu Nawawi yana cewa wannan hadisin shi kadai Ibn Khuzaima sai da rubuta littafi mai zaman kanshi a kai, da ainihin Ibn Jarir, wanda waɗansu daga cikin malamai sun ƙididdiga fa'idodin da ake hidda cikin wannan hadisi, sun ƙirga wajen fa'ida sama da 400, saboda yana da ababe da yawa. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi da lamba ta 1504. Wato wannan hadisi dai ya cika sharaɗin malam mai Umda na cewa duk hadisin da zai kawowa muttafaqun alaihi ne, Bukhari da Muslim sun yi ittifaki akan rawaito shi. Barira ɗin nan, kamar yadda a waɗansu lafuzza na wannan hadisin ko kuma waɗansu ruwayoyi na hadisin nan, Aisha radiyallahu anha take cewa game da Barira an samu sunnoni guda huɗu, guda uku. An samu sunnoni guda uku game da Barira. Sunna ta farko shine abin da wannan riwaya ta kawo ne, cewa in ka ‘yantar da bawa to wala'in shi yana hannunka. Sannan sunna ta biyu, idan aka ‘yantar da baiwa tana ƙarƙashin mijinta, shi ma yana bawa. Misali, bawa da baiwa suka auri juna, to ana nan sai aka ‘yantar da ita baiwar, to yanzu tana da zaɓi: in ta ga dama ta ci gaba da zama da mijin nan, in ta ga dama kuma ta rabu da shi. Barira ɗin nan mijinta sunan shi Mughith. Bawa Allah yana bala'in son ta, kamar yadda Bahaushe ke cewa yana mahaukacin son ta. Bayan an ‘yantar da ta ce to gaskiya ƙwarya ta bi ƙwarya, ita yanzu ta yi ƙarfin ta zauna da bawa. Bawa Allah tsananin yana son ta, kwanoni da hanyoyin da ya san take bi zuwa yake ya zauna don kawai ya ga wucewarta. Kun san a wani lokaci ana kai irin wannan hali na soyayya, ko a yanzu ana samun irin wannan, musamman idan kai kuskuren sakin matar ka saki uku, to sai ka ji a duk duniya. Na za gaya muku haka wani tsoho ya gaya mana, ya ce muna ga nasiha zan muku, ya ce cikin ku duk wanda ya san ya jarabtu da son wata mace, ya ce to babu fa'idar ka rinka sakinta. Ya ce kawai ka haƙura ita ta gallaza ma ta gasa ma a aya a hannu, ya yi ma sauƙi. Ya yi a ce ka sake ta ɗaya, ka sake ta biyu, har auren ya ƙare kuma ka kasa haƙuri, ka koma kana bibiyar malamai, ka koma kana tawili, ka koma kana canza mazhabobi. Ya ce ƙara ka yi haƙuri da ita. Da haka Mughith har ya kai da Annabi ya tausaya mai, ya zo yake ce ma Barira, ya Barira, ki dubi wannan lamarin, me zai hana ki zauna da Mughith ki ci gaba da rayuwa da shi? Ta ce ya Rasulallah, umarni kake bani ko shawara? Idan umarni ne kam, to wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran. Bai dace ga mumini ba, namiji ko mace, Allah ya hukunta wani abu ko manzon shi ya yi hukunci, ya zama to kana da wani zaɓi. Da haka in umarni ne kawai za ta miƙa wuya, in kuma shawara ce wa kenan za ta duba. Annabi ya ce mata ba umarni ba ne, shawara ce. Ta ce to gaskiya in dai shawara ce ko, to Mughith ya haƙura. Kun san ƙiyayya, idan ka ƙi mutum ba ka son mutum ko, to babu wanda ya iya ƙiyayya kamar mace. Kai za ka iya a matsayinka na namiji ba ka son ta, watakila ka daure ka ce ka auro daga baya wanda kake so. Amma ita in ta ƙi ka, in za ta yi shekara 50 za ta iya aihuwa da kai 'ya'ya barkatai, amma Allah ba ta son ka kuma. Waƙi'iyyan wannan na same shi sama da sau biyu. Akwai wanda ya ce mai 'ya'yansu shidda, amma kullum ce mai take ta tsane shi a duniya. Ya ce ko kwanciya aka zo sai yadda ka san wani tashi hankali. Ya ce duk 'ya'yan nan shidda aka same su da rigima da hayaniya da komai, sannan ake samu ya kwanciya. Amma tun da uwayenta sun tilasta ta an yi auren, ta ce ba za ta rabu da shi ba.
Amma ta ce in ya kuskura uwayenta suka rigaita mutuwa, to zai gane baya da wani. To kaga shi yasa musulunci bai da ya auren dole ba. Wanda ta kuma ce mun take shekarar ta 10 suna 'ya'ya biyu. Ta ce to yanzu bayan shekara 10, bayan 'ya'ya biyu, me na ki ce kuma? Ta ce hankurin ne ya kare, turo sai turo, daga yau hankurin ya kare. Daman ubanta ne kaza kaza, uban kuma ya mutu, yanzu haka ba wani daga kafa. To abinda take dan jin tsoro, kar ya zamanto tunda uban ya mutu in ta haka ta saba mai, shi ne ke dan bata tsoro, amma haƙuri kam ya kare. To kaga haka Mughith ya ta fama da ita bayar Allah, ta ce mishi ina. Sunna ta uku da aka samu game da sha'anin Barira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gidan shi, sai ya ga kasko ko kuma tukunya, sai ya ga nama a kai, ana gasa nama ko ana dawa nama. Da ya je ya dawo aka kama abinci, sai ya ga babu nama. Ya ce alam aral burmata fiha ma, alam aral burmata fiha lahm? Ya ce da zuwa tukunyan nan ban ga nama ba. Ha? A ce kaga dan kaga a gidanka an dafa nama, kaga kwano gungus ba komai, kana nan cin ka tambaya, ya za a dafa nama a gida banda rabon oga? Sai Aisha ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya faru shine Barira ce aka kawo ma sadaka, sadaka ce aka kawo mata na nama, kai kuma Annabi baka cin sadaka. Sai Annabi ya ce eh, ita Barira da aka bata sadaka ce, amma mu in ta ba mu kyauta hukuncin ya sake. Kun fahimci wannan? A hannun Barira yake sadaka, amma mu in ta ba mu kyauta, tunda in ya shigo hannunta ya zama mallakinta, in ta ga dama ta yi sadaka, in ta ga dama ta yi kyauta, in ta ga dama ta sarrafa abin da yadda take so, ta sarrafa shi yadda take so. Da haka gare ta yake sadaka, in ta baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ya tashi daga zama sadaka ya koma kyauta. Kaga yanzu misali, mai kuɗi a bashi zakka ai haramun ne. To amma kana da ɗan uwanka talaka, sai wani ya bashi sadaka, shi kuma cikin sadakan nan sai ya ɗibi wani abu a matsayin kyauta ya baiwa wani mai kuɗi, ya halatta ya karɓa, saboda yanzu dokar ta canza, hukuncin ya sake. To wannan suna daga cikin sunnoni da suka tabbata game da ainihin Barira. To wannan hadisi da yake gabanmu ya tabbatar muna da cewa a babin saye da sayarwa ko a babin mu'amala ta yarjejeniya tsakanin mutane, sharaɗin da duk bai ci karo da aya ko hadisi ba, to sharaɗin ya halatta. Amma duk sharaɗin da ya ci karo da aya ko hadisi, to wannan sharaɗi ɗin ba a lura da shi. Shi yasa malamai suna kasa sharuɗa gida uku. Su ce akwai sharaɗin da idan an yi shi, sharaɗin bai inganta ba, amma kuma cinikin da aka ƙulla, shi cinikin ya inganta. Kamar yanzu kaga wannan ai sayan Barira ɗin Annabi ya tabbatar da ingancin shi, amma sharaɗin fa, sharaɗin sai ya watsi da shi. Kamar misali, mutum ya saida maka gida, kamar yadda muka bada misali a baya, cewa ba za ka sayar da shi ba, ba za ka bada shi haya ba, ba za ka bada shi kyauta ba. Cinikin ya inganta, amma wannan sharuɗa ɗin sharuɗa ne na banza. An fahimci wannan? Amma misali, akwai sharaɗi na biyu, wanda shi ne sharaɗin da ya inganta, ya halatta. Mutum ya saida maka mota, sai ya ce to wannan cinikin da muka ƙulla ba zan baka motar ba sai gobe, saboda a yau ina da wasu harkoki da nake so in je yi, ko kuwa za ni balaguro da motar sai na dawo sannan in baka motar. Kaga wannan sharaɗi ne wanda baya da wata matsala, ya halatta. Ko mutum ka saida mai kaya ce to ni zan sayan kayanka, amma fa sharaɗi kai za ka biya ɗan dako ya kai kayan gida, sai ka ce ka yarda. To kaga wannan sharaɗi ne wanda bai da matsala. Wannan sharaɗi na biyu kenan. Nau'i na uku na sharuɗa, nau'i na uku na sharuɗa shine sharaɗin da idan ya zamanto wannan sharaɗin an rataye faɗuwar ciniki da shi. Kamar ya ce ma, na saida ma gidana da sharaɗin in babana ya yarda. Ha? To Ga wannan cinikin bai mai mata ba, saboda an rataye cinikayyar game ga cewa sai in wane ya yarda. An fahimci wannan? To amma wani lokaci za ka galibi mutane ba su kula da sharuɗan nan da abin da ya kama da. Wani lokaci za ka samu sharaɗin da malamai sun yi saɓani kan shi, ya halatta ko bai halatta ba. Bari mu canza ƙwaƙwalwa. Mutum ne ya auri mace, kafin a yi aure sai ta ce ni sharaɗi na, na yi karatun boko, amma kuma za ka bar ni in yi aiki. Ta ce don ma kashe husuma da rigima, ga takarda na zana, ka sa hannu in saka hannu. Ana nan sai ya aure ta. Bayan aure aka zo sai ya ce shi wa bokon nan ba ta yi mai ba, ya za a ce ta rinka aiki a matsayin tana matar aure? Me hukuncin ya ce ba za ta je aikin ba yanzu? Ha?
Mala alƙawari ya ɗauka sa.
Ha?
Ya faɗa mata da ba zai yarda ba.
Eh.
Ina ba zai kawo ta ba.
Da ya gaya mata cewa ba za ta yi aiki ba, da ba za ta yadda ya aure ta ba. Da haka in ya ɗauki wannan sharaɗin dole ya cika. Tayyib.
Yana nan akan sharaɗin nan, in dai ba sabon Allah shi.
Ya ana na akan sharaɗin In ba sabon Allah ciki ba.
in dai ba sabon Allah shi.
Malami kace wannan kaga a taƙaice sai mu ce sai a dubi aikin. Idan aikin da take yi bai ci karo ba da sharuɗa da ƙa'idodin aiki, dan mace kafin ta yi aiki aƙalla ko sharaɗi 10 zuwa 11 wanda sai sun cika cif sannan ya halatta ta yi aiki. To idan aikinta ya cika waɗannan sharuɗa, an fahimta? To daga baya sai ka zo ka ce za ka tayar da wannan yarjejeniya, to tana da 'yancin ta ce to ka sallame ta. Ku ji da kyau, kar ka yanke daidai nan fa. In sharaɗin aikin nata ya cika sharuɗan musulunci, baka da 'yanci ka ce za ka hana ta aiki in dai kun yi yarjejeniya a kan wannan. Amma idan sharaɗin ya ci karo da addini, to sharaɗin banza ne. Idan cikin aikinta misali za ta je ta yi cakuɗeɗeniya da maza, kaga musulunci bai da wannan ba, sai ka ce sharaɗin banza ne, ban yarda da shi ba, to kaga nan baka da laifi. An fahimci wannan? To kaddara mutum ne yana da mata biyu, uwar gida sarautar mata manjimir ce kamar yadda suke cewa, ba ta aikin komai a gida, tana zaune. Sai ka zo za ka ƙara amarya, sai ta ce maka to ni na yi karatu da haka zan yi aiki. Sai ka ce na ji, aikin naki da kike yanzu ko wanda za ki yi, albashin shi nawa ake baki a wata? Sai ta ce ma misali jika 150. Sai ka ce to shi kenan, duk wata zan baki jika 150 ki daina aiki. Ita kuma wannan uwar gida daman ba wani aikin da take. Ya halatta ka rinka bata duk wata 150, ita uwar gida tana tana gugar ɗaki da kiwon yara?
Ya halatta.
Ha? Ko ya halatta ko matsala?
Malam, yau ya halatta malam, ko ba ya kawo matsala.
To.
Domin ita ta wahala ta yi karatu, in wagga tana so ita ma ta je ta yi karatu sai a bata.
Kaga shi kenan, abu ne mai sauƙi wannan. Yanzu wannan ba ka mata albashi ba ne don ka fifitar da ita akan uwar gida. A'a, wani unhwaninta wanda take nan ga unhwana shine ka toshe kafar sai ka bata madadin shi. Da haka ke ma uwar gida in kina da aikin da kike yi ko abin aka hana ki, ke ma kina da yancin ki sanya wannan sharaɗin. An fahimci wannan? To misali mutum ne ya auri mace, sai ta ce to ni sharaɗi na ba a balaguro da ni, kuma ba ka hidda ni daga garin da ka arme ni, sannan kuma ba ka haɗa ni da kishiya a gida guda. Me hukunci wannan sharaɗin? Ha? Ya halatta bi kulli suhula, ya halatta, abu ne mai sauƙi. To abin da nake so jama'a ku fahimta, a lokacin da ka zo aure ko an sanya ma sharaɗi, ka tsaya ka natsu. Dan da yawa cikin samari da da yawa daga cikin masu neman aure, lokacin mutum yana karkarwa, ha? Yana zanzanar soyayya, duk sharaɗin da aka shibga mai sai ya ɗauka.
Duk sharaɗin da aka danna mai sai ya ɗauka. Sai an zo an yi aure sai ya gabata gyaran shi, sai ya koma ta da rigima. An fahimta? Ta yi sharaɗi ta ce to ni ba ka ɗauke ni daga garinmu, ko ni a in za ka balaguro za ka wata ƙasa ina nan garinmu, ko a ni ba ka haɗa ni da kishiya a gida guda. Wannan duk ya halatta. To amma sai ta ce zan aure ka da sharaɗin ba a yi min kishiya. Ya halatta ko bai halatta ba? Namiji ne zai auri mace, ta ce to ni wa a gidanmu ma da na taso mahaifiyata ba ta da kishiya, kuma mu daman ba mu saba da kishi ba, sharaɗi na in dai za ka yadda ka auren akan wannan ka yarda, idan ba haka ka je ka nemi wata, ni dai ba a yi mini kishiya, sharaɗi na kenan. A to kaddara sai ce bai haƙura ya yarda da sharaɗin. A ya saba ma Allah gaba ɗaya. Ana nan bayan aure sai ya ga wata, sai ya ce to gaskiya tuba ya tashi. Kun san da wannan sharaɗin ya halatta? Sosai ma. Wannan sharaɗi ya halatta sosai ma. Ku duba, ai ita ba haramta arme ta yi ba, ita ce ta ce ba a yi mata kishiya, ba ta ce arme haramun ba ne. Sannan abu na biyu, hadisi a Bukhari da Muslim, annabi yake cewa mafi cancanta sharaɗin da ya kamata a cika shine sharaɗin da ya sa ka halatta ma kanka auren wata mata. Sannan idan kuka duba fatoyin malamai, akwai fatoyi zumbuge. Umar yana da fatawa kan wannan, cewa irin wannan ya halatta. Umar ibn al-Khattab daga cikin sahabbai. Amr ibn al-As yana da fatawa kan wannan. Sa'ad ibn Abi Waqqas yana da fatawa kan wannan. Muawiya ibn Abi Sufyan yana da fatawa akan wannan. Daga cikin tabi'ai irin su Umar ibn Abdul Aziz, daga cikin malamai irin su Imam al-Auza'i, duk sun kan cewa wannan sharadin bai da laifi. In kai ka yarda ka ɗaukan makanka, to ka hana makanka aure. Amma ita ba ta saba ma Allah ba. Haka al-Imam Ibn Qudama cikin al-Mughni haka ya hakaito waɗannan maganganu na waɗannan malamai, kuma shi ma ya tafi akan wannan. Su Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah duk suka ce wannan bai da laifi. Su Ibn Baz, su Ibn al-Uthaymin, su Shaykh al-Fawzan, duk wannan ita ce fatawarsu. Cewa in dai mutum ya ɗauki wannan sharaɗin to shikenan ya haushi. Daga bayan ya ce zai ƙara aure to sai dai ya lallashe ta. In ta ce a ta ƙi, ya ce shi kuma wallahi sai ya ƙara, to tana da zaɓin neman saki. Amma wajen waɗansu malamai wannan bai halatta ba, akwai saɓani. Su al-Imam Malik da waɗansu daga cikin malamai suna ganin dan mi za ta haramta ma abin da Allah ya halatta ma, ko dan mi za ta hana ka abin da yake halal ne. Malamai suka ce ai daman asulin duk wani sharaɗi a wanda bai haramta ba, asulin shi wani unhwani ne halattacce kake hana ma abokin yarjejeniya. Yanzu lokacin da ka sai mota ga mutum, ka ce mishi wannan motar ba zan baka ita ba sai gobe, ya unhwana da wannan mota daga yau da ya saye ta har zuwa gobe ya halatta gare shi. Amma sharaɗin ka yasa shi ba zai unhwana da ita ba a yau. An fahimci wannan? Da haka wannan sharaɗi sahihiyar magana shi ne ya halatta. In ka ji baka iya, kar ka ɗauka tun daga farko. Na'am, ina jin ka.
Su masu kyamar ibada.
Masu kyamar ibada. Eh.
Kuma suna aikata ta.
To.
Ya ibada su take?
Ban gane ya kyama.
Wasu mutane suna yin ibada.
Eh.
Amma suna kyamata a zuci.
Ita ibada.
Ita ibada, misali sallah.
To.
Kuma suna yin ta.
Kyamar ibada iri biyu ce. Idan ba ku manta ba, wannan mun tattauna shi a cikin karatun Nawaqidul Islam. In dai mutum ka kyamaci wani abu na shari'a, ko da kana aikata shi, to ba ɗaukar ka musulmi. Wannan yana daga cikin dalilan ridda, kyamar shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sawa'un sallah ce ko azumi ne ko hajji ko zakka ko aure ko kyamar ita ibadar da kanta, wannan ridda ce ko da mutum yana yin ta. Amma idan akwai abin da ake kira kyama na ɗabi'a, kamar yanzu misali jihadi, kaga mutum zai je jihadi, zai rasa dukiyar shi, zai iya rasa ran shi. A ɗabi'ar ɗan adam, duk abin da zai raba ka da rayuwarka, za ka ji kana wani nau'in kyamar shi. Shi yasa Allah ya ce kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum.
Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. An farillanta muku jihadi amma kuna kyamar shi kyama ta ɗabi'a. Da haka idan kyama ce ta ɗabi'a, wannan bai sa mutum ya yi ridda. Kamar misali, mace ta kyamaci mijinta ya mata kishiya. Aure ba ibada ba ce? Ibada ce. Annabi ya ce nikahu sunnati. Sai ya zamanto tana kyamar shi ne kyama ta ɗabi'a, don tana ganin kamar za a ɗan mace mata rayuwa, za a zo a yi tarayya da ita kan mijinta, za a amshe mata miji da sauransu. Kaga ba tana kyamar shi don yana matsayin addini ba. Dan idan ta kyamace shi a matsayin addini, to yanzu ta hita, sai dai ta yi kalmar shahada ta dawo. Amma kyama ta ɗabi'a wanda ake samu, wannan shi adi, ba a yi mata mutuwa a kan shi. Ka fahimce ni? To wannan hadisi yana daga cikin ababen da yake karantar da mu na fiqhu bayan abin da ya sa malam ya kulla babin. Wannan ya nuna cewa bawa dukiya ce. Duk wanda ta tabbata cewa bawa ne ga mai gidan shi, to baya da bambanci da buhun shinkafa a gida ne. Yadda za ka yi ɗaukar buhun shinkafar ka kai shi kasuwa ka saida, haka za ka yi saida wannan bawan naka. Shi yasa kuga yana daga cikin sirrin da ya sa malaman fiqh ke cewa bawa bai limanci. Suka ce saboda me? Kuna iya kun naɗa shi limamin juma'a, an yi kiran sallah na farko, ana jiran liman ya zo, kawai ya ba mai gidan shi haushi ya kaɗa shi ya kai shi kasuwa. Ina liman? Sai aka ce an saida. Sannan asulin abin da ke sa mutum ya zan bawa asuli shine a samu yaƙi tsakanin musulmai da kahirai, a kamo mutumin, a kamo kahiri, musulmai su kamo shi a matsayin ribar yaƙi. To wannan sai zaman to bawa. Da haka ko da yau misali za a gwabza yaƙi tsakanin Nijar da Faransa, sai muka kamo Macron, to ya zan bawanka. Shikenan, sai ka kai shi kasuwar shanu nan ko ta abin nan, sai ka sayar ma wanda kake so. Wannan doka ce tana har tashin kiyama, tunda jihadi babin shi bai kullewa. An fahimci wannan? To da haka wannan yasa dokokin musulunci suna da tsari sosai. Sannan kuma wannan ya nuna cewa yarjejeniya ta mukataba tsakanin bawa da mai gidan shi ya halatta. Sannan kuma ba dole ba ne a ba da kuɗin gaba ɗaya. Mai gidan yana ce mai cikin shekara 5 idan ka ba da miliyan 5 misali na yantar da kai, duk shekara miliyan 1, wannan ya halatta. Sannan kuma wannan yana nuna cewa Aisha radiyallahu anha ta gaji babanta a babin sa alkhairi. Ka yadda Abubakar radiyallahu anhu ko da yaushe yana ƙoƙarin bayar da dukiyar shi a wajen ya ga an taimaka ma, ya taimaka ma musulunci, ya taimaka ma gajiyayyu mabukata. Haka Aisha radiyallahu anha ga wannan ta zo neman taimako, ita ma ta bata wannan taimakon. Umar yake cewa rana an zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce aka taimako. Umar sai yana so ya ba da gudunmuwar da zai tsere ma duk wani musulmi. Da haka daman ɗabi'ar sahabbai take, wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun, suna da tanafus fil khairat, ƙoƙarin tsere ma juna a babin alheri. Sabanin mafi yawan mutane a yau, in kaga ana rigegeniya da tserayya, to a babin duniya ne, ba babin ibada ba da bautar Allah. Umar sai ya raba dukiyar shi biyu, sai ya kawo rabi. Kaddara misali yana da miliyan 2, sai ya ba da miliyan 1, ya raba dukiyar biyu. Ana nan kawai sai ga Abubakar ya kwaso dukiyar shi gaba ɗaya, ya zo ya zube gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, Abubakar, wannan mi ka baro gida? Ya ce na baro musu Allah da manzon shi. Umar ya ce ni dai kam daga yau na aje babin gasa da kai. Ma'ana ya sallama, ya miƙa wuya cewa Abubakar radiyallahu anhu yana gaban shi. Sannan kuma wannan hadisin yana nuna cewa babu laihi ga miji idan matar shi tana da gaskiya ya bayyanar da cewa abin da ya faru tsakaninta da makwabta ko dangi ko kaza, wance ita ce ke da gaskiya. Ka san wannan ana samun matsala kan shi yau sosai. Idan matarka ta samu matsala da sai ka ce ba ku da gaskiya, sai a ce idan tana matar shi ce. Yanzu wannan fatawar da Annabi ya ko da wani malami ne ya yi ta kan mimbari, sai a ce kun ji dan matar shi ta sayi baiwar, ya ma canza dokar. To musamman idan kana so ka ga mutum ya shiga tsaka mai wuya, a samu matsala tsakanin matar shi da mutanen gidansu. In ya bi mutanen gidansu, ta ce daman tare da su yake, ya haɗe kai tare da mutanen gidansu. In ya goyi bayanta, su kuma za su ce to ya yi son matar shi saboda 'yan uwan shi. Amma abin da dokar musulunci, mai gaskiya a ce kai ne ke da gaskiya. Idan matar ita ce mai gaskiya, To adalci shine ka ce wance ke ce da gaskiya, ku ba ku da gaskiya. Idan kuma ita ce ba ta da gaskiya, ka ce a wance ke ce ba ki da gaskiya, su wane ko su wance su ne ke da gaskiya. Sannan wannan hadisi yana ƙara tabbatar da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani da cewa almuslimuna ala shurutihim, musulmai suna kan sharuɗansu. Idan aka zo aka yi yarjejeniya, aka sanya sharuɗa, to baya halatta ga musulmi ya rusa wannan sharaɗin. Idan kana so ka rusa wannan sharaɗin, sai dai ka kira abokin yarjejeniyarka, ka ce to gaskiya yarjejeniyar da muka yi da kai akan sharaɗi kaza, to ni na tashi kan wannan yarjejeniya. Shikenan sai a rusa wannan yarjejeniya. To kaga mutane suna sakaci da waɗannan sharuɗa, alhali Allah zai tambaye su akai. Ko da sharaɗi na group ne ka shiga akan WhatsApp, in dai an zana ma sharuɗa ka yadda ka sallama, in ka taka su da gangan to ka saba ma Allah. Saboda ka'idar Annabi ya ce al-muslimuna ala shuruti. Musamman balle abun mai sauƙi ne, ka zo zaka shiga group, aka ce ma group ɗin nan ga sharuɗan shiga, ka'idodin shi. In ba ta yi ma ba, tunda ba shiga gidan aljanna ba ne, sai ka shayi ka ce ba zan shiga ba. Amma ka ce zan shiga, daga baya ka taka doka da gangan, to wallahi har wajen Allah kana da zunubi. Dan manzo Allah ya ce al-muslimuna ala shurutihim, musulmai suna kan sharuɗansu. Innal ahda kana mas'ula. Alkawali ka ɗauka ka ce in na shiga zan kiyaye waɗannan sharuɗa, daga baya kuma sai ka taka, ka saba ma alkawali kenan. Wanda saba alkawali yana daga cikin siffofi na munafiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa wa idza wa'ada akhlafa. Munafiki idan yayi alkawali yana rinka sabawa. Kamar yadda wannan hadisi yana daga cikin ababen da ya kumsa na ainihin sharuɗa. Wannan ya nuna cewa baiwa idan aka ‘yantar da ita, muka ce tana da miji misali bawa, tana da zaɓi ko? To ‘yantar wannan kaɗai bai zamantowa saki. Kaga ai saboda ba saki ba ne kai tsaye yasa ake ba ta zaɓi. Inda saki ne kai tsaye, to kaga da babu zancen cewa a ba ta zaɓi. A nan malamai sun tattauna wata matsala wadda malamai suna da maganganu a kanta sosai. Shin ya halatta mace ta sarrafa dukiyarta ba tare da izinin mijinta ba? Kaga lokacin da aka yi magana ai da Aisha da Barira, a lokacin babu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma a karo na biyu da Barira ta dawo akwai Annabi, kuma ya ba Aisha damar ta ba da uqiya 9 ɗin. Shi yasa waɗansu malamai suna ganin cewa tasarruful mar'ati fi maliha ja'iz, ya halatta ga mace ta yi abin da ta ga dama da dukiyarta saboda mallakar ta ce. Suka ce gini kan wannan ma ƙari ke akan wannan, ga hadisi wanda mun karanta shi a baya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya huɗuba ranar Idi ya yi wa'azi, ya ce wa mata ku yawaita sadaka, mafi yawan 'yan wuta mata ne. Suka yi ta ba da 'yan kunne da zobba da kaza da kaza. Kaga ba su ce sai sun je sun tambayo mazansu ba sannan su yi sadaka. Amma waɗansu malamai suna cewa ya halatta ta yi sadaka idan ba babbar dukiya ba ce. Kamar duk abin da a al'adance ba dukiya ba ce babba, to tana iya ta yi sadaka da ita ko da ba ta tambayi mijin ba. Amma duk abin da yake mai kima ne babba, misali sadakar mota, za ta yi sadakar gida, za ta ba da miliyan 1, za ta ba da miliyan 10, za ta ba da shika 100 misali. Kaga wannan mai dukiya ce mai nauyi. To waɗansu malamai sai su ce duk abin da yake ba dukiya ba ce mai girma, wannan tana iya bayarwa. Amma idan abu ne mai girma, to ba za ta sai da izinin mijinta. Haka waɗansu malamai suke faɗa daga cikin malaman fiƙihu. Kamar yadda wannan hadisi yana daga cikin ababen da yake nuna muna cewa akwai shar'antuwar huɗuba domin bayani ga wani lamari. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo za a yi bayani, ثم قام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الناس فحمد الله وأثنى عليه ثم قال أما بعد. To kaga yana daga cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk lokacin da zaka gabatar da jawabi, Jawabin nan wa'azi ne ko faɗakarwa ce ko diskur ne, wajen ɗaurin aure ne, za ka fuskantar da bayani ga mutane, za a saurare ka. To abin da as sunna, ka fara da godiyar Allah da maimaita yabo ga Allah. Kamar misali in ka yi khutbatul haja, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, ko kuma alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, ko alal aqalla alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Saboda mai wannan shine koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Saɓani abin da yau da dama daga cikin mutane suke, in mutum yau zai fara bayani sai fara a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan kuskure ne. Mun yi wannan bayani a karatu na al-usul thalatha. A babin huɗuba Annabi yana fara ne da hamdala da ainihin godiya ga Allah. Sannan akwai shar'antuwar mutum ya ce amma ba'du, amma ba'du, wanda kalmar amma ba'du ta zo a sunna, amma kalmar wa ba'du wannan bai zo ba a sunna. Malamai sun tattauna wane ne mutumin farko da ya fara aiki da wannan kalma ta amma ba'd. Magana mafi inganci aka ce Annabi Dawud shi ne fara aiki da ita. Da Allah ya ce wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab. Fasl al-khitab, marabin zance, shine amma ba'd. Idan ya zo yayi muqaddima, yayi gabatarwa, zai cewa amma ba'du kafin ya shiga cikin ainihin sabon bayanin da zai ainihin gabatarwa. Kamar yadda yana daga cikin ababen da wannan hadisi yake karantar da mu, asuli a babin inkarin ɓanna shine rashin kiran sunan mutane. Wannan shine asuli. Idan ka zo za ka yi wa'azi kan zina, wanda duk yake zina haramun ne, wanda yake sata ga hukuncin shi, wanda yake zalunci, wanda yake minahici, wanda yake saba alƙawari, za ka yi bayani da salo wanda yake gamamme. An fahimci wannan? Shi ya za ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam wurare da yawa sai ka ji ya ce ma balu aqwamin, me ya samu waɗansu mutane. Amma akwai lokacin da take kamawa ambaci suna. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa ambaton sunan mutum da kiran sunan mutum a cikin wa'azi, wannan ana auna ne tsakanin maslaha da mafsada. Ma'ana gayin sunan yana da unhwani, to sai a gayi. Gayin sunan ba a da buƙatar shi, to sai a bar shi, sai a gayi laifin. Amma misali idan ya zama to misali mutum ne ɗan bid'a, yana ta yaɗa bid'a, yana tallata bid'a, yana ta yaɗa ɓanna, sai ya zama to in ka zo ka yi magana a dunkule jama'a ba su fahimta, sai ka kira sunan shi kai mai raddi. To a wannan lokacin abin da a daidai din shi ne ka kira sunan shi kai mai raddi. Waɗannan ababen yana da kyau mu tantance su jama'a, musamman a irin wannan lokaci da muke a yanzu. Za a ga idan ka zauna kai tagumi kana lisahi kana auna yanayin mutane, sai ka rasa ma ina ne ake so a je. Yanzu kaga yana daga cikin gubar da ta shiga da dama daga cikin Ahlus sunna. Idan mutum ya ji ka hau mimbari kana raddi ga 'yan Shi'a, ko kana raddi ga 'yan ɗariƙa, ko kana raddi ga dukkan nau'ukan 'yan bid'a, khawarijawa misali daga cikin sufaye, Qadiriyya, Tijjaniya, Naqshbandiyya, Hassafiyya da maka Saharawardiya da makamantansu, za ga mutum yana jin daɗi. To amma wani wanda yake Ahlus sunna in yayi kuskure kai mai raddi, sai abin ya zan tsegumi. Ma'ana wannan abin da yake nuna kenan mu Ahlus sunna in dai mutum namu ne yana da yancin ya duk abin da yake so kenan. Ma'ana laihi yana zama laihi ne in wani ɗan bid'a ne, amma idan namu Ahlus sunna ne yayi laihi to sai ya zama to me abun zargi. Alhali a tarihi tun daga zamanin sahabbai ba samu raddi ba tsakanin sahabbai. Abu Hurairah zai yi fatawa, Aisha ta yi mai raddi. Abu Hurairah, Abdullahi Ibn Umar zai yi fatawa, sai Aisha ta yi mishi raddi. Umar zai ga yi magana, Ali ibn Abi Talib ya mai raddi. Su ba Ahlus sunna ba ne? Ba su ba ne salaf ɗin da muke cewa alkitabu was sunna ala fahmi salaf salih? Shi yasa ko da a wannan zamani yanzu kana iya lisa raddin da ya shiga tsakanin Muhammad Nasiruddin Albani da wasu malaman sunna, wani lokaci da kausasa harshe ma. Karanta raddin da Muhammad Nasiruddin Albani ya ma Ismailul Ansari, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman sunna. Karanta raddodin da ke tsakanin Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah da Hamudu Tuwaijiri.
Karanta raddin da Hamudu Tuwaijiri ya yi ma Usaimin. Usaimin da kanshi ya sa hannu kan raddin, saboda suna yi ne da Allah, manuwarsu addini ce. Amma mu yanzu saboda lalacewa, da kai raddi sai a ce hasada. Ya subhanallah, kai da kake ma Dahiru Bauchi raddi, kake ma Zakzaky raddi, kake ma Abdul Jabbar raddi, kai ma hasada ce kake? Me yasa kai an yi ma raddi hasada ne, amma kai in kai ma wani to wannan ikhlasi ne, dan Allah ne? Wani lokaci za ga rigima ta taso, abin da an rigimar ma sai ga an bar shi gehe, an koma ana zage-zage, ana ashar, ana ƙazahi, ana tozartar da juna, ana cin mutuncin juna. Ku lura jama'a, mutane wanda ake ma raddi iri biyu ne daga cikin mutanen da ke cikin gidan musulunci. Ko dai wanda ɗan bid'a ne. Ɗan bid'a yadda ake mai raddi babu karramawa a ciki, babu girmamawa, da shi da bid'ar duka ake so a rusa. An fahimci wannan? Ko ɗan bid'a raddin da ake mai yana da manuhohi da yawa. Akwai lokacin da ana ganin shi da kanshi bai yi nisa ba, tana iya yiwuwa ya dawo. Akwai lokacin da ba mamaki waɗansu alamu sun nuna ya ga gaskiyar, ya fahimta, ya kiya ne. Da haka yanzu babu zancen karramawa ko girmamawa ko me, da shi da bid'a duka za a rusa, a tsoratar da mutane da gare shi, da karatun littafan shi, sauran darussan shi, halartar makarantar shi da sauransu. Amma idan mutum ahlus sunna ne, idan yayi kuskure, to yanzu ba shi din ba ne babbar buƙatar, kuskuren ne ake so a nuna ma al'umma cewa wannan abin da wane yayi kuskure ne. Sannan ku sani, kahin ka yi ma malami raddi, ba ku sharaɗi ba ne sai ka kira shi ka mai nasiha. Babu wannan sharaɗi a musulunci. Wannan sharaɗi mu ne a al'adarmu da tarbiyyar mutane da makamantansu suke gani a maimakon ka yi ma wane raddi ka kira shi ka yi mai bayani. In kai haka ka kyauta, amma ba dole ba ne. Matukar dai kuskuren nan ko ɓannan nan tashi ta bayyana, ta hau sararin duniya, mutane sun ji ta, kuma a matsayin shi na malami idan ya yi magana mutane za su karɓe ta ne a matsayin mai addini, za su je su yi aiki da ita. To da haka ba a sharɗanta cewa sai ka mai nasiha. Amma tun da malamin sunna ne, idan ka zo za ka yi mai raddi, za ka mutunta shi, za ka girmama shi, ba za ka taɓa mutuncin shi ba. Duk wanda ka zo mai raddi ka ce mai ɗan iska, to yanzu shirme ne kake. Kai karan kanka raddin naka bai ma halatta ka yi shi ba. Da haka abin da ake ji yanzu na kaji mutum yana raddi ɗan iska, sakare, wawa, ɗan tasha, wannan ba salon raddi annabi ba ne. Wannan ba salon raddi annabi ba ne. Ko ga misali a da ku da mutum kana tare kana ce mai ashaikh, babban malami, shehin malami, akramakallah, babban aramma, babban masani Qur'ani, babban masani tafsiri. Amma yanzu tun da raddi ya shiga tsakaninka da shi sai ka cire mai sunan malanta. Wannan ba addini ba ne jama'a. Abinda a daidai, idan mutum ya yi kuskure sai a ci gyaran kuskuren da ya aikata. Idan an ga mutum ya fara kaucewa, mai son ka shine ke cewa wane ka kauce. Shi yasa nake ce muku, idan ka ji wani ya yi ma malamin sunna raddi, to ababe guda uku ne ya kamata ka yi. Ababe guda uku. Na ɗaya, wane ya yi ma wane raddi, da menene yake tugumar shi? Abu na farko kenan. Yana tugumar shi da abu kaza da kaza da kaza da kaza. Kada son wannan malamin ko girman shi ruhe ma ido, ka ɗauka cewa tun da ɗan uwan shi ahlus sunna ne mai raddi, to akwai yiwuwar wanda ya raddi nan shine da gaskiya. Akwai yiwuwar kuma tana iya yiwuwa ba shi ba ne da gaskiya. Amma yanzu da menene yake tugumar shi? Wannan abu na farko kenan. Sannan na biyu, tugumar ta tabbata ko ba ta tabbata ba? Da ya ce wane yana kaza, ina hujjar da ya kawo? Ina dalilin da ya kawo? Ya ce a saurara a cikin kaset ɗin shi kaza ya faɗi kaza, ko ya rubuta a littafin shi kaza, ko a wa'azin shi kaza ya ba da hujjar inda ya afka wa kuskura. Sannan na uku, menene hukuncin wanda irin wannan kuskure ya faru gare shi? Wannan shi ne abin da za ka kalla. Yanzu misali, ni ke karantar da ku a nan, kawai sai ka ji wani ya duro yana raddi, Abu Jafar kaza, Abu Jafar kaza. To yanzu in ka zabura, wallahi ƙarya ne, to ya nuna yanzu ba addini kake ma difa'i, ni ne kake ma difa'i. An fahimci wannan? Ka bambanta kare malaminka da kare addini.
Ina kyautata zaton ba abin da ya bani kima a idon ku sai aikin nan da nake yanzu, shine mai sunna ko karantarwa. To idan aka waye gari ni din kuma na dawo ina rosa sunna, to a lokacin da ake gane dan Allah kake sona ko kuwa a'a, kana sona ne saboda wani abu na daban. Da haka idan mutum ya tugumi wanda wani abu, sai ka bincika da me ake tugumar shi, tugumar ta tabbata, sannan menene hukuncin aikata wannan a shari'a. To amma duk sai ga an bar wannan, sai a koma zage-zage, a koma kazafi, a koma tugumar niyyar juna. Yanzu misali, da Allah in mutum ya yi raddi ka ce hasada ce, da Allah ya kai ka san hasada ce? Hasada ina take? Ha? Ba zuciya take ba? To ka san gaibu kenan? Ba nan muke ce ma yan ɗariƙa ƙarya suke da suke cewa shehunan sun san gaibu ba? To amma kai kuma na hau na yi raddi na ce hasada ce ta sawa ne min raddi, sai kai kabbara. Ina abin kabbara yake a nan? Ya kamata ka tausaya min ne. Da haka ya zamanto gaskiya ita ce ta fi komi a idanu. Malamin sunna ba masumi ba ne. Duk wani wanda ka sani a duniyar nan daga cikin Adam, in dai ka cire annabawa, to yana kuskure. Da haka in yayi kuskure, ba za a bar mutane su yi aiki da wannan kuskuren ba. Ka'ida ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa man azhara al-munkara wajaba al-inkaru alayhi. Wanda duk ya bayyanar da banna, to wajibi ne mishi inkari. To bayan duk mun zo mun bincika, misali, da me aka tugumi wane, tugumar ta tabbata, sai muka samu ba tabbata ba. To shi yanzu wancan wanda ya raddin da muka ga cewa tugumar da ya bata tabbata ba, yaya za mu mu'amalance shi? Idan mun san shi a baya cewa malamin sunna ne, mai da'awa zuwa ga sunna, mai kishin sunna, mu ɗauka cewa kishin sunnan nan ne ya kai shi ya wannan kuskura. Ba za mu karɓi maganar shi ba, amma mutuncin shi yana nan. An saba irin wannan, ba yau ba ne. Da dama lokaci, musamman kana karanta littafin aljarhu wa ta'dil, wani malami ya ce wane ba mutumin kirki ba ne. Saboda me? Saboda dalili kaza, dalili kaza. Sai malamai su ce a'a, wannan labarin da ya kawo hujja da shi, wanda ya gaya mai labarin maƙaryaci ne. Da haka sai su ce abin da aka yi tugumar ba gaskiya ba ne. Tunda ba gaskiya ba ne, hukuncin da ya yi kuskure ne, amma shi ɗin karan kai sai su bar shi da mutunci ne. Shi yasa ni so da dama nikan yi mamaki, abin da muke karantawa daban, abun in ba na sha gaya muku, sai matsala ta taso ake gane karatun da kake yi, ka gane ko ba gane ba. A Afirka ta Yamma duk matsalar ta taso sai ga malaman suke fara rudewa. Ba na saba gaya muku haka ba? Ɗaliban masu raddin, masu jawabin, su ne na farko masu fara rudewa. Idan ya zamanto wanda yake kan mimbarin shi ya fara rudewa, to mabiyan shi ya kake tsammani? Su ba a zancen su. Sannan na ce muku malaman su suke fara rudewa. Na kira su da malamai ne kawai saboda me? Haka mutane ke kallon su. Nan kamar yadda Suyuti yake cewa, a wajen gama garin mutane duk wanda ya hau mimbari malami ne. Amma alhali ba haka ba ne. Ba duk wanda ya hau mimbari ba ne yake malami. Mu a Afirka ta Yamma muna da malamai wanda suke karɓar sunan malamai gogaggu. Galibi irin waɗannan za ga in matsala ta taso, wani lokaci za ka ji yanzu akwai salon da za ga ɗalibai da yawa yau ba su da shi, gaugawa. Idan matsala ta taso, maimakon ku natsu, ku yi haƙuri, ku ga lamarin nan ina zai kai, sai ga mutane na ta gaugawa, sai ka hito kai ta surutai, kai ta ɗumuwa. Daga baya sai kishiyar abin da ka fahimta sai ya bayyana. To sai kai kaka, sai ka dawo kuma kana jin kunya. To da haka waɗannan ababe ne yana daga cikin ababen da ya kamata mu ainihin fahimce su, saboda ya zamanto muna tahiya akan haske na ainihin ilimi. Sannan kuma wannan hadisi yana daga cikin ababen da yake nunawa cewa malami ana tambayar shi game da al'amurra wanda suke shafar matsaloli na addini da abin da ya kama da haka. Sannan kuma malamai suna cewa shi wala'i ba a sayar da shi, kuma ba a ba da shi kyauta. Kamar yanzu misali, ka 'yantar da wani bawa, kawai sai wani ya zo ya ce ma, to tunda wala'in shi yana a hannunka, ka saida mini wala'in shi. Sai ka ce na saida ma. To wannan baya halatta a ainihin shari'a.
Akwai waɗansu fa'idodin da ba wannan ba wanda ke cikin wannan hadisi din, kamar yadda kuka gani malamai halitta sun rubuta game da wannan hadisi din. Da haka za mu takaita da wannan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.